Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 5. Ya aje waya ya da ya tsuguna a gabana, ya kama hannuna da hannun shi guda ɗaya, ɗayan kuma shiga shafa min mara yana ta jera min sannu. Tun ina jin ciwon mara nan kaɗan kaɗan har ya soma fin ƙarfina. Na soma kuka kamar raina zai fita. Don wallahi tun da nake ban taɓa ciwon mara mai tsananin wannan ba. Gashi shiru shiru babu Dr. AA, babu dalilin shi. Cikin kuka na ce, "Don Allah ka kai ni asibiti, mutuwa zan yi Sufiyan. Kar mu tsaya jiran wani dakta." Cikin tashin hankali ce, "Ki yi haƙuri Nafisa. Yana hanya insha Allah, yanzu za ki ga ya ƙaraso. Ko mun je asibitin ma ba za su ba mu kulawa da zai baki ba. Insha Allah ba za ki mutu ba. Babu abin da zai same ki. Ina tare da ki. Dan Allah ki daina kukan nan." Ba mu je asibitin ba, haka ban kuma samu sauƙi ba. Yana kwance ina nuku-nuku har sai da Sufiyan ya ga jini ya balle min. Sannan ya ɗauki waya ya ƙara kiran daktan a karo na biyu. Wannan karan Dr. AA bai ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, ya mishi waya ya ce yana bakin gate. Kai tsaye Sufiyan ya ce ya shigo ciki. Bayan ya ga halin da nake ciki, sai ya balbale Sufiyan da faɗa. "Ya kake haka? Sai ka ce mara ilimi? Haba dan Allah. Me yasa tun farko ba ku je asibiti ba ko kuma ka kira ni?" Azaba ciwon da nake ciki bai hana ɗaga idon kalli Sufiyan ba. Ina faji kamar ɗazu yayi waya da shi. Gashi yanzu likitan yana cewa bai kira shi ba. Kenan ɗazu ya ƙarya yayi? To akan me? Ko baya so na je asibitin ne? Marata ta ƙara hautsinawa. Na cije leɓe na tare da dafe ƙasa. Yana jin lokacin da Sufiyan ya karkace ce, "Na kira waya ka ai not reachable wallahi." "Ok, network ne. Amma dai da kun tafi asibiti tunda ka san morning nake." Daga haka ya buɗe wani ɗan ƙaramin akwati. Ya ɗauko hand gloves ya saka, a take ya shiga duba ni. Kafin ya ɗago ya tambayi Sufiyan, garin ya haka ta faru? "Me ya faru, doctor?" "Ta samu miscarriage ne. Kuma duk yadda na so na tsaye da shi bai yiwu ba, saboda kafin na zo ya riga ya fita sosai." Sufiyan ya dafe kai kamar ya fashe da kuka yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amma ya nuna kamar da ƙarfi aka fitar da shi. Ko ta sha wani abin ne ba tare da ta sani ba? Doctor ya jefo mishi tambayar tare da kafe shi da ido. Sufiyan ya ɗago ya zuba min ido, yayin da annurin fuskar shi ya ɓace. Ya mai da kallon shi ga doctor ɗin yana faɗin, "Ba na tunanin haka." "Ok, Allah ya sawaƙe." Ya min allura ya rubuta min magunguna sannan suka fita da Sufiyan ɗin. Ya raka shi ya dawo, ya zo ya tsuguna a kusa da ni ya kamo hannuna yayin da na zuba mishi ido, dan yanzu ciwon ya ragu sosai. Sai da ya shafi goshina sannan ya ce min, "Sannu." Na yatsa na fuska ba tare da na ce komai ba, saboda har ga Allah zargi ne fal a raina. Abin da ya yanzu na ƙin kiran dakto da kuma kai na asibiti. Sai na ji ina zargin shi da zubewar cikina. Na buɗe baki da niyya na tambaye shi, sai na tsinkaye shi yana faɗin, "Me yasa kika zubar min da ciki?" "Kamar ya?" Na tambaye shi ina zaro ido waje. "Kin fahimce ni Nafi. Abdul ya ce an zubar da cikin ne ta ƙarfi da yaji, ba fitar Allah ba ne. Kin ga kam dole na tambaye ki." Sai na ji raina ya ɓaci. Na zuba mishi idanu ina faɗin, "Kenan ni ce na zubar da shi? To da waye? Daga ni sai ke a cikin gidan nan. Waye zai?" Sai kuma ya tsire yana kallo na kamar yadda ni ma nake kallon shi. Dan abin da na yi niyyar tambayar shi ma ya fice a kaina. Sai da ya sassauta murya sai na ce, "Kin je gida Nafi? Babu abin da aka baki a can kika ci?" Na je shi yana faɗi ciki ciki idan shi a kaina. Hawaye na je yana bin kumatuna. Kenan yana zaton a gidanmu ne aka bani abin da zai zubar min da ciki? Na ɗauke kai daga kallon shi ba tare da na bashi amsa ba. Sai na ji yana faɗin, "Shi yasa bana son fita ki ko ina da wannan ƴan janye-janyen. Don wallahi na san sai dai ko a can ne kika ci wani abun, ko kuma wannan ƴar iska Fannata ta baki shawarar ki zubar. Tunda tana bakin cikin kin yi aure kin bata." "Ya isa haka Sufiyan," na faɗa can ƙasan maƙoshi. "Ban gane ya isa ba. Kenan kar na yi magana an zubar min da gudan jini na? Nafisa, anya ma ba da ra'ayinki hakan ta faru ba? Ki ji tsoron Allah. Wato kina tsoron ki haifi sikila. Shi ne kika nuna da fara kamar kina so ko? Dan ki ji me zan faɗa. Bayan na gwada hankalinki na ce a zubar, shi ne kika zubar da kanki. Baki man adalci ba." Ni dai rufe ido na kawai ne gam ina kuka. Ban kuma bi ta kan shi ba. Har ya gama 'yan surutansa sannan ya miƙe kamar ba shi ba. Ya kama ni ya kai ni toilet, inda ya cire min kayan da na ɓata. Ya sa min diaper a pant ɗina na saka. Da yake tuni na daina aiki da pad, saboda diaper ɗin ta fi min daɗi. Haka ya da falon ya goge kujerar fes, sannan ya gyara ko'ina, ya haɗa min tea ya zo ya tallabo ni.
Yana jera min sannu da kisses masu zafi. Wai shi ba zai fushi da ni ba, ya fi so na akan bebin da na zubar. Amma ne mashi alƙawarin ba zan kuma ba. Haya kam nan da nan na mance da duk wani ɓacin rai, yayin da zuciyata ta wanke shi fes. Na shiga tunanin abin da na sha cikin ya zube ba tare da na sani ba. Magana kuma bai kira Dr. AA ba, na samu katanga na katange mijina a zuciyata. Yayin da na sa ma kaina wani daktan ne ya kira daban ba wannan ba. Washe gari na warware ras, babu wannan ciwon mara, sai dai zubar jinin. Har mama ta turo Tima ta yi ta hidimar gidan tunda ban jin daɗi. Da yake su Tima sun dawo hutun second term. Wai yaya, me yasa kika yada yaya Fanna ne? Na kalle ta na ɗaure fuska na ce, ita ce ta ce na yada ita? Eh, jiya ta zo gida tana faɗa mama. Na ce to ta je don kanta, amma wallahi kar ta kuma zuwa ta kai ƙarata. Tima ta taɓe baki ta ce, to wani abin ta miki? Na sake tamke fuska na ce, eh, zuwa take tana min ‘yan maganganu, shine Sufiyan ya ce in rabu da ita. Tab, amma a gaishe ki. Ke dan namiji ya ce ki rabu da wadda kuka taso tun kuna ƙanana shine zaki rabu da ita yaya? Na dalla mata harara. Wani sa'in Fatima ta fi ni wayo wallahi. Ban sani ba ko dan ni ina ‘yar fari ne. Ta ci gaba da faɗin, ki harare ni, amma gaskiya na faɗa miki. Wallahi a ƙawaye ba ki da kamar yaya Fannata. Ki tana fa yadda idan kina ciwo take jigila da ke lokacin kuna school. San, a hankali na ce dan Allah ya ishe ni. Ni ma fa babu abin da zan iya yi ne Tima. Sufiyan ɗin nan dai a ƙarƙashin ikonsa nake. Dole na yi duk abin da yake so, na bar wanda baya so. Kenan ko mama ya ce ki rabu da ita sai ki. Sallamar Sufiyan ta katse mu. Ya zuba Tima ido daga bakin ƙofar tare da ɗaure fuska, yadda ka san bai santa ba. Alhalin kafin mu yi aure, bai da mutuniya irin ta. Sai na ji ɗar, yana addu'ar Allah ya sa bai ji ta ba. Duk da dai na san da kyan ne in bai ji ɗin ba. Ko a jikinta, sai ta ɗan zamo daga kujera ta ce, yaya ina yini? Ba yabo ba fallasa ya ce lafiya. Yadda ya amsa ya sa raina ya sosu. Na kalle ta, ta wani taɓe baki tare da turo kallabinta gaba. Dama Fatima ba dai tsiya ba. A hankali na ce baka gane ta ba ne? Tima ce. To shi ne me? Tima ta riƙe haɓa ta ce to shi ne me? Na kalle ta na kalle shi. Ni ma na ɗauke kai na ci gaba da faɗin wai kam ina Siniyo Hassana Tukur. Ta daina laƙume miki abinci? Yo ta ma isa? Tun da aka mata rifitin ta shiga taitayinta. Sofiya ne gifta ya wuce, ko ɗakin bai kai bai so makwala min kira. Nafisa! Nafisa! Kafin na amsa Tima ta ce babanki na kira. Na kalle ta cike da mamaki. Ta wani waske. Da haka na jefa mata uwar harara ina faɗin ban san iskanci. Yanzu na ci ubanki wallahi. Kuma ki tashi ki bar min gida. Ta yaya bi jikinta ta miƙe tana faɗin yanzu kuwa wannan shegen kallon da ake ma ai dole in tafi. Na yi saurin riƙe jikata ina faɗin ke wasa fa nake miki. Ba mama ta ce ki kwana a nan ba, babu inda za ki je. Kin ga ɗaki can, ki je ki huta kafin na dawo. Ni fara kitso nake son ki min. Allah ya sa baban naki ya bari. Dan na ga baya maraba da baƙo. Kallanta ne na kwafa ina ƙara maka mata harara. A cikin raina na maimaita babana. Ban san yaushe Tima ta raina na haka ba. Na juya na shiga ɗakin, yayin da na same shi har ya shaƙa, dan ina shiga ya soma masifa. Tun ɗazu nake kiranki amma sai yanzu kika ga dama zuwa? Dan kin raina min wayo? Nafi ƴar uwarki ta fi ni ne? Na ƙarasa kusa da shi, na rungumo shi ina murmushin yaƙe. Cikin kunnen shi na raɗa mishi Allah ya baka haƙuri. Ba na jin akwai wanda ya fi ka shugati. Kai fa aljanna ta ne. Na manna mishi kiss a kuncin shi na dama. Ya zagaye da hannun shi tare da janyo ƙuguna, ya matse ni a jikin shi yana kallon ƙwayar idanuna da ke cike da soyayyar shi. Mun fi minti 10 a haka, sannan ya ɗago ni. Na zagaye ƙugun shi da ƙafafuna na zauna daram a jikin shi ina dariya ƙasa-ƙasa. A hankali ya ce I can't imagine my life without you, Nafi. Same. Me kika aje min? Ya kanne min ido guda. Komai ma na aje maka shugati. Har ke? Na gyaɗa mishi kai ina aika mishi da lalausan kallo da na san yana kashe mishi jiki. Yayin da ya kan gadon da ni, ya kwantar da ni, ya bi ni ya haye jikina. Sai dai bai ɗora min nauyin shi ba. Ya soma kisan ɗin leɓe na har zuwa gefen wuyana. A cikin kunne na ya raɗa min ke nake buƙata. Na saki dariya ina kallon shi, kafin ya ɗage min gira ɗaya, ya tashi zaune. Ya soma ne ya cire kayan shi. Kamar na dakatar da shi saboda Tima da na san tana tsimayi na. Sai kuma na ga kamar hakan bai dace ba. Na gyara kwanciya ta cikin siga ta jan hankali. Alamun a koyaushe jira nake domin shi. Daga fuskar shi na gane yadda ya ji daɗi, don wata wawar runguma da ya kai min har sai da na saki ‘yar ƙara. Sannan muka ci gaba da faranta wa juna rai.
Ban kuma saurara ba har sai da na tabbatar da na gamsar da shi iya ƙwarewata. Sannan ya koma gefe yana kwarara min addu'a. Me aka sha? Na ji shi yana tambaya cikin sigar zolaya. Na kalle shi sama da ƙasa na dunƙule gira, haɗi da gyaɗa kai alamun neman ƙarin bayani. Ya kuwa birkice, ya karkace yana faɗin komai ya ji. How could I put it? Kin san agwaluma? Na gyaɗa kai har lokacin idona na kan shi. Ya wani limshe idanu sannan ya ce kamar agwaluma a gurin mata. Ya nuna ƙasa na haɗi da ɗage gira biyu. Dukan wasa na kai mishi, ya kauce yana dariya. Na tashi na shige toilet na yi wanka, tukunna na dawo har lokacin yana kwance. Ban yi zato ba ya fusge towel ɗin na yana faɗin zo na ƙara. Na ƙwace towel ɗin lokacin har ya bar jikina. Na kai mishi duka ina dariya, don na san da wasa yake. Sannan shi ma ya miƙe ya shige toilet ya wanko jikin shi. Ya dawo ya samu har na zura riga, yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Sai ina, ba za ki jira mu fita tare ba? Ya dakatar da ni. Zan ɗan fita kar Tima ta ji shiru, ka sa na manta da ita. Take yanayin fuskar shi ya canza, yadda ka san bai taɓa dariya ba. Ba yabo ba fallasa ce dama bata tafi ba. Mamakin sauya shi ya kama ni. Na daure na ce yanzu fa ta shigo, dan bata daɗe ba ka dawo. Ko mama ta turo ta ne ta taimaka min da 'yan aikace-aikace kafin na warware. Ya dafe kai na faɗin wai har kin faɗa musu Nafisa? Dan masifa har kin sanar da su baki da lafiya? Na gyaɗa kai ina cije leɓe na. A zafafe ce, oh, me yasa dan Allah? Me yasa baki da sirri? Komai sai kin faɗa a gida? Me haka Nafi? Sufiyan, idan na faɗa mama na ban da lafiya laifi ne? Ni ban da mama? Me yasa ba na faɗa mata? Ya ƙarashe magana cikin ɗaga murya. Rai a dagule na jefa mishi wani banzan kallo ina faɗin kai ka ji zaka iya Sufiyan. Amma ni duk abin da ya same ni sai na faɗa mamana. Kuma ai ba sirrin gidanka na ɗauka na faɗa ba. Ban kuma sanar mata cikin ne zube ba. Haka kika ce? Na ɗauke kai sama ina ƙoƙarin mai da hawayen da ke niyyar zubo min. Ya tako har ina jin hucin numfashin shi. Cikin kunnuwa na ya raɗa min to bara ki ji. Ban yadda ba wallahi. Ban yadda ki riƙa kwashe matsala ta kina kaiwa wani guri ba. Idan kuma kika sake, duk abin da na miki ke kika janyo. Wannan wace irin masifa ce? Na dakatar da shi a tsiwace, don wallahi ya kusa kai ni bango. Ni fa ban ɗauki matsalar ka na faɗa ba, abin da ya shafe ni ne na faɗa mata. Ato, ke ba a gidana kike ba? Ke sirri na ce Nafi. Idan kika ƙara fidda sirri na Allah ya isa. Na yi banza da shi, don bana jin wannan Allah isan za ta bi ni. Saboda ban fitar da sirrinsa ba, ba kuma na fatan na fitar da sirrin gidan shi har abada. Ya ci gaba da faɗin ki je ki sallame ta. Da sauri na tambaya, wa? Waccan yarinya? Tima ce fa, ƙanwata, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ne kake kiranta waccan? Baka san sunanta ba ne Sufyan? A gatsale ce whatever, ta koma gidansu. To akan me? Bayan turo ta aka yi ta taimaka min. Babu abin da ba zan iya miki ba, don haka ba ma buƙatar ta anan. Raina ya masifar ɓaci, sai ga hawa yana bin kumatuna. A hankali na ce sauƙin abin ma tana da gidan uba. Whatever, ya faɗa yana ɗage kafaɗa. Na wuce fu na fita daga ɗakin. Sai dai a falo na tsaya ina ƙoƙarin samo ƙaryar da zan mata ta tafi ba tare da ta ga laifin Sufyan ba. Amma wallahi na rasa yadda zan yi. Na fi minti 10 a tsaye kafin na ji muryar shi yana faɗin idan ba za ki iya faɗa mata ta tafi gida ba, ni bari in faɗa mata. Ta bar min gida wallahi, babu gun kwananta a nan. Na yi ɗakin da sauri har ina tuntuɓe, don na san zai iya gwaɓa komai, kuma ina tsoron ita ma kar ta yaɓa mishi magana, don gwalɓi ce, ba ta barin ta kwana. A zaune na same ta akan katifar da ke yashi a tsakar ɗakin. Na ƙarasa na zauna kusa da ita. Na kama hannunta ina faɗin Tima, ko za ki tafi gida? Maman shi ce ba ta jin daɗi, shi ne ya ce in shirya mu tafi, kuma ƙila mu kwana a can. Ta ƙura min ido, ke dai kawai ya ce in bar mishi gida. A'a wallahi, ya za a iya ce haka? Ai rashin lafiyar ta nema ya sa kika duk ya canza. Allah ya sawaƙe. Kafin na sake magana har ta bincike jakarta ta miƙe tare da turo kallabinta gaban goshi. Ta bace daga ɗakin tana hura hanci. Ta wuce shi a falo ta ƙara sama da kai, abinka da balaga na gaya mata banza-banza. Ya bi ta da harara. Ki gaida gida. Ya ciro 1000 ya miƙa mata ya ƙara da faɗan, amshi, kya hau mashin. Yana jin shi ƙasa-ƙasa yana faɗin haka kurum, ka auro ɗaya a cika maka gida don masifa? To ni ba zan ɗauka ba wallahi. Ba a ƙasa na zo ba, ta ba shi amsa tana wani munafikin murmushi tare da bugun jakarta. Sai kuma na ji ba daɗi da ta gaya mishi magana. Dan na fahimci ya gane abin da take nufi, da har ya canza fuska. Na bi ta da sauri na tare ta a bakin gate ina aika mata da harara. Me yasa baki da kunya ne? Ta kalle ni shekeke, ta ce to me nayi?
Abin da kika ce wa Sufiyan ya dace? To a kafar na zo? Ko shi ya bani kuɗin abin da ya kawo ni? Ke ni fa yaya wallahi ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Ai ni ba yarinya bace da zaki mun wayo. Tun da ya shigo na fahimci baya ƙauna zuwa na. Kuma ai kafin na zo wasu sun zo. Abin da ya min shi ya musu. Nan auta ya zo kina ciki ya hana shi shiga. Kuma wallahi na san kin sani, amma biki mishi magana ba. A fusace na ce uban waye gaya miki cewa hana shi shigo waye? Dole ki zage ni, ke mai miji. Ni wallahi ko aure ne mijina bai isa ya wulaƙanta min ƴan uwana ba. Amma ke ki daga baya muka ji muryar Sufiyan yana faɗan ashe baki da kunya Fatima. A faɗa mata kike ta ci mutunci na? Dan na ce ki tafi gida? Na juya a razana ina faɗin dan Allah Sufiyan ka yi haƙuri ka koma. Ba ya ɗaga min hannu dakata na fi. Tima ma ta zumburi baki gaba tana hura hanci yayin da ya tako kusa da ita yana jefa mata wani irin mugun kallo. Ya nuna mata ƙofa. Fita. Ta watsa mishi harara tana faɗin sauƙin abin kafin na taka gidanka, kai ka fara taka gidan ubana. Kuma gidanka da nace ba zan ƙara zuwa ba, wallahi na fasa tunda abin rashin mutunci ne. Sai na shigo ɗin, ni da kar ka sintiri a gidanmu koraka aka yi? Bata rufe baki ba ya ɗaga hannu ya kwashe ta da mari. Sai na ji wani irin walau kamar ni ya mara. Duk tunani na Tima za ta ɗaga hannu ta kwashe Sufiyan da mari kamar yadda ya mare ta. Don wallahi na fi kowa sanin halinta. Da haka ne tsalle na shiga tsakaninsu, hawa yana bin kumatuna. Na haɗa hannaye na guri guda ina kallon ta a raunane. Da bai kuncin tai tana murmushin da ke nuna asalin jin zafin da ta yi. Ta ce barkau da fuskar ka mijin yaya, ba zan rama ba, ko ba komai ka ci darajar ‘'yar uwata da kake aure. Amma dai a kula, kar a sake wannan dabancin, dan nan gaba ni ma sigarin zan sha na maka daidai da tunaninka. Ta watsa min banzan kallo, ta ce ai ba zan rama ba yaya, ko ba kuma ya ci darajar aurenki da yake yi. Amma dai ki faɗa mishi a kula. A sanye na kira sunanta. Tima. A fasace ta ce dan Allah ki min shiru sarauniya aure. Amma ki sani idan har mijinki ya ci gaba da wulaƙanta ƴan uwanki a gaban idanki, to kar ki zaton kin tsira. Gidanki kuma ko gobe na bushi iska sai na zo, ba uban da ya isa ya raba ni da ƴar uwata. Ƙarya kike wallahi, tunda babu sisin ubanki a gina shi. Ya faɗa kamar zai kai mata duka. Daga haka ta wuce ta banni tallaba da kumato, hawa yana sauko min. Har ga Allah ko a mafarki ban taɓa zaton Sufiyan zai mari Tima ba. Bare idan na tana tsantsar shaƙo da suka yi da ita kafin aure na. Na ɗago ido da kyar da niyyar na mishi magana ban ji daɗi ba, amma sai na ga ya wuce kamar kububuwa ya fice daga gida. Da alamar ɓacin rai a tattare da shi. Na girgiza kai cike da takaici. Ne da ya kamata na yi fushi ban yi ba, sai shi da ya ci mutuncin ‘yar uwata a gaban idona. Sai na ji wani sabon kukan ya subuce min. Na shige ciki da sassarfa, na baje a ƙasa ina fitar da sautin kuka ƙasa-ƙasa. Ashe Sufiyan daga nan bayan Tima ya bi ya nufi gidanmu. Da yake ita sai da ta nemi abin hawa sai ya kasance ya riga ta zuwa gida. Ya sallama, auta ya leƙo, yana ganin shi ya zumburi baki ya gaida shi. Bai amsa gaisuwarsa bai ce ya masa iso cikin gidan. Kai tsaye auta ya juya, sannan ya da ya ce ya shigo. Fuska a murtuke gaida su mama. Sufiyan lafiya dai ko? Mama ta kasa haƙuri ta tambaye shi, ganin fuskar tasa a murtuke. Sai dai tunanin ko matsala muka samu. Kai tsaye ce ka shaidun waccan mara kunya na kawo. Baba ya kalle shi a ɗan razane. Subhanallahi, me Nafisan taimaka? Ba Nafisa ba. Tima ce ta je har gida ta ci mutunci na, sannan take zuga matata akan ta daina min biyayya. To shine na zo na faɗa muku gaskiya ku yi mata gargaɗi. Ni ba zan ɗauki iskanci ba. Don wallahi ta kuma zuwa gidana sai na ɓalla mata ƙafa. Don na lura kwata-kwata ba ta da tarbiyya. Kar ta ɓata min mata. Ya ƙarasa magana yana kumfar baki. Takaicin shi ya ishe su. Duk da ba san me haɗa shi da Tima ba, amma dai bai dace a matsayinsa na surukai ya zo yana musu magana haka ba. Sannan ko ba komai, tarbiyyar da yake magana da ita da matar tashi duka iri ɗaya ce suka samu. Da kyar baba ya buɗe baki ya ce insha Allah zan ja mata kunne, dan Allah ka yi haƙuri, gidanka kuma ba za ta ƙara zuwa ba. Ya miƙe yana cika yana batsewa ya fice ba tare da ya ce komai ba. A bakin ƙofa suka yi kicibis da Tima, kamar za ta tanka mishi sai kuma ta fasa. Tana murmushin irin banzan kallon da yake mata. Ita fa sai yau take mamakin banda farin, uban me yaya ta gani ta liƙe wannan mara mutuncin. Sai kuma ta saki murmushi don ta san bata isa ta kushe Sufiyan ba. Kawai dai rashin mutuncin da ya mata ne yasa ta gano munin shi. Ta yi sallama, babu kowa a tsakar gidan. Har ta nufi hanyar ɗaki, ta ji mama na kwala mata kira daga ɗakin baƙi. Da haka ta canza akalarta ta nufi ɗakin kai tsaye. Tun kafin ta zauna mama ta tambaye ta, me haɗa ki da mijin ‘yar uwarki? Dama da niyyar rashin kunya kika je gida? Bata ɓoye musu komai ba ta faɗa musu abin da ya faru, dan daga shigowar shi har marinta da ya. Amma maimakon a goya mata baya, sai faɗa da mama ta tunnuƙe ta da shi.
A gaban ki ce ki bar mishi gida? Je ki ma ya ce, gidan ubanki ne da zaki ji haushi? Baba ya dakatar da ita. Tima, tashi ki tafi. Ina kwance ya shigo, ya gifta ne ya shige ɗaki. Kamar na ƙyale shi, sai kuma na ga idan abin ya huce a zuciyata, to ba zan iya mishi magana ba. Da haka ni ma na miƙe tsam na bi bayan shi. Na tarar da shi zaune a gefen gado ya dunƙule hannu ɗaya, sai naushin ɗayan yake yi. Da yake ni ma raina a ɓace yake, daga tsayen da nake na ce ban ji daɗin abin da kai wa Tima ba gaskiya. Ko ba komai ta ci da ya daka min tsawa. Shh! A bayan ta ma kike bi? Ni ne ba daidai ba ko? Nafisa, kin san darajar miji kuwa? Ina da mutunci da daraja idan ki da har za a shigo min gida a ci mutunci na? Sannan ki ce ban yi daidai ba? Ai na ɗauka ke ce mai ɗaukar mataki idan aka ci mutunci na a gabanki. Amma yanzu na fahimci da ni da kare mai haushi ba mu da maraba a wurinki. Take na ji jikina ya ɗaurawa, yayin da duk wani ɓacin raina na neme shi na rasa. Sai nake jin darajar mijina ya wuce duk inda nake tunani. Kuma bai cancanci wani ya nuna shi da yatsa a gabana ba, ba tare da na karya yatsan ba. Wasu hawayen daban suka so sintiri a kumatuna. Na matsa kusa da shi ina faɗin ba haka nake nufi ba Sufiyan. Dan Allah ka yi haƙuri. Ni na san bata. Ya ɗaga min hannu, ya zagaye ne fice daga gidan gaba ɗaya. Gefen gado na zauna dirshan na soma rera kuka. Kafin na janyo wayata a fusace na tura Tima saƙo. Tabɗija. Anya ko wannan Sufiyan ɗin? To ni ina aka taɓa aure haka ne? Ca nake idan ka auri mata, za ka girmama ta ka girmama ‘yan uwanta ne, kuma ka so su kamar yadda za ka so ta. Amma kuma ta anya wannan Sufiyan ɗin ba akwai wani abu da yake ɓoyewa ba kuwa? To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.